نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 49. Faɗin Allah madaukakin sarki: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Allah ya ce wannan Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu wanda suke cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Kenan idan da akwai wani abu da zai zama lamba ɗaya wajen bayyanar ilimi, to shi ne Alƙur'ani. بل هو آيات بينات. Allah ya ce ayoyi ne bayyanannu, sai ce في صدور الذين أوتوا العلم, a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Saboda inda za a ce me mutum ke da shi wanda zai nuna mai ilimi ne, to lamba ɗaya shi ne Alƙur'ani. وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Allah ce ba wanda suke musun ayoyinmu, ba wanda suke ja da ayoyinmu. وما يجحد بآياتنا, ba waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, إلا الظالمون. Allah ce sai azzalumai. Duk wanda ya ƙaryata ayar Allah ya zalunci kansa. Yau za mu tashi a farkon aya ta 50, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce: وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. Allah ya ce suka ce kafirai, me yasa ba a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayoyi daga ubangijinsa ba? Ma'ana, me yasa shi ba a bashi mu'jizozi irin wanda aka ba wa Annabi Musa ko Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba? Allah ya ce me yasa? To amma irin waɗannan tambayoyi mun karanta a baya, duka neman hanyoyi ne na kaucewa gaskiya. Duk lokacin da aka gaya wa mutum gaskiya, to in bayi son gaskiyar, to sai ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro waɗansu tambayoyi ko waɗansu hanyoyi wanda za su ba shi dama ya kauce wa gaskiya. Mun karanta sun ce ba za su yi imani ba har sai an bubbugar musu da ruwa daga ƙasa. Sun ce ba za su yi imani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi.
Suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai ya zo da mu'jizozi, Annabi Isa yana da mu'jizozi, Annabi Salih alaihi salatu wassalam yana da raƙumi, annabi wani yana da abu kaza. To me yasa kai ba a saukar maka da ayoyi, ma'ana mu'jizozi daga wajen Ubangiji ba? Wa kanu suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar mishi da ayoyi daga wajen ubangijinsa ba? Kul, Allah ya ce ka ce musu innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi da kuke nema, mu'jizozi da kuke nema, abu ne na Allah. Ni kuma manzo ne. Mu'jiza ni ma sai an mun, ba ni zan zo da ita ba. Jama'a mun fahimta? Wato in kana karanta Alqur'ani da sunna haka zaka dinga ganin abinda hakkin Allah ne, abinda hakki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda hakki ne na bayan Allah. Qul innamal ayatu inda Allah, ai ko waɗancan ayoyi da suka nema duka bayan sun gama nema, Allah ce ka gaya musu duk abin da kuke neman nan ni manzo, waɗannan ababen kuma a wajen Allah ake neman su, ba a wajen manzo ba. Na zama mai arziki, in mallaki gidan zinari, in mallaki gona da take ɓuɓɓugar da ruwa, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce duk qul subhana rabbi in kuntu illa basharan rasulan, ai ma kuntu illa basharan rasulan. Tuni ai ba Allah ba, ni mutum ne manzo. To Allah ya ce ka gaya musu innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi suna ga Allah ne shi kaɗansa. Haka ne ko? Wa inna ma ana nadhirun mubin, iyaka ni mai gargaɗi ne mabayyani, ma'ana in gargaɗe ku, in bayyanar da gargaɗi na a fili. To wannan ƙalubalen dukkan manzannin nan ba wanda bai samu ba, ba wanda bai samu ba. Annabi Isa da suka ce a saukar musu da ma'ida daga sama, ya ce musu ku ji tsoron Allah. Annabi Salihu da suka roƙa a fitar musu da raƙumar, da raƙumar ta fito ba kashe ta suka yi ba. Dukkan manzannin Allah sai da suka fuskanci wannan ƙalubale daga wajen waɗanda suka kafirce. Ƙarshe a suratul Ibrahim Allah ya bada labarin dukkan manzannin irin martanin da suka bayar. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Ka ji martanin mai kyau. Wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum, gaskiya ne mu ba wasu bane face mutane ne kamar ku. Don ce musu suka yi ku mutane ne ba ku da wata falala a kanmu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne kamar ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ai nan duk mutane ne, matsayin mu ɗaya ne. Ka je ka duba anguwanku, ai duk mutane matsayin ku ɗaya ne anguwanku. Manzanni suka ce musu inna nahnu illa basharun mislukum, tabbas mu ba kowa bane face mutane ne kamar ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa ma wanda ya so daga cikin bayinsa.
Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Kuma ba zai yiwu gare mu mu zo muku da wata mu'jiza ba sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'mini suke dogara, ma'ana mu'minai in sun tashi dogaro su dogara ga Allah. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Suka ce me zai hana ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya shiryas da mu tafarki, ya nuna mana shiriya, ya dora mu akanta, me zai sa ba za mu dogara gare shi ba? Wala nasbiranna ala ma azantumuna. Suka ce wallahi da mu yi haƙuri akan cutar da mu da. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah dukkan masu dogara, Allah ya ce ya kamata su dogara. To mu'jiza ba a iya zuwa da ita in ba da izinin Allah. To kaga duk inda aka jingina wa wani manzo wani abu da haƙƙin Allah ne, sai ya zame, sai ya ce wannan ba haƙƙi na ba ne, haƙƙin Allah ne. Jama'a mun fahimta? Qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ta tuba bai ishe su ba. Anna anzalna alayka alkitaba, mun saukar maka da wannan littafi na alqur'ani, yutla alaihim, gashi ana karanta musu alqur'ani. Allah ta bayan qur'ani ko ta aya zaka ne? Ai gagara ba na ƙarshe alqur'ani. Duk abin da za a kawo na wata mu'jiza to a bayan qur'ani ta. Allah ya ce a walam yakfihim, Allah ya ce to bai ishe su ba. Anna anzalna alayka alkitaba, mun saukar maka da wannan littafi na alqur'ani, yutla alaihim, gashi ana karantawa suna ji, su larabawa ne. Allah ce to wannan bai ishe su ba. Allah ce kuma a sake komawa da baya, duk mu'ujizozin da aka ba wa manzannin nan gani kawai ake. Jama'a mun fahimta? Sandar Annabi Musa za a ganta ne, ga ta mu'ujiza ne, ta zama aya. Raƙumar Annabi Salihu za a ganta ne. Halin Annabi Musa duka alƙur'ani ne mu'ujizan da shi ana ganin shi, ana kuma aiki da shi, ana kuma sauraron sa. Amma kun gane bambancin? Wancan mu'ujizar da suke so ganin ta za a yi, gashi tana zama abu kaza, tana canzawa abu kaza. Amma shi alƙur'ani bayan an karanta kuma akwai aiki, akwai tashi, akwai sauka. Allah ce to ga nan mu'jiza kuma an kalubalance ku a kansa, kun gagara zuwa da kwatankwacinsa. An mu'jiza kan an zo ƙarshe in dai ka samu alƙur'ani. An zo ƙarshe. Allah ya ce a walam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ya ce wannan qur'anin bai ishe su ba. Me za su nemi daɗi? Me kuma da a ba su sama da alƙur'ani? Gashi ana karantawa suna ji. Gashi ana karantawa suna ji. Inda alƙur'ani nan da wani yare aka saukar da shi, wato fa larabawa an kure musu gudu ne. Ka san mayu ne a wajen fasaha. Za ka iya zance duka sai ka gama su ce akwai gwaranci a ciki. Saboda ka inda za ka yi jawabi kamar shafi 3 ko shafi 4, sai ka gama su ce duk abin da ka faɗan nan a shafi 1 ma za a iya faɗansa. To da Allah ya tashi ƙalubalantar su, sai ƙalubalantar su da magana. Su fa yadda ake cin kasuwan hatsi ko dabbobi, haka suke cin kasuwan magana. Haka suke cin kasuwar magana. A je a baje kolin fasaha, a baje kolin zance. Da Allah ya zo ƙalubalantar su, sai zo musu da zance. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, Allah ce inda mun sanya wannan qur'ani ya zama abin karantawa da ajamanci, wani yaren da ba larabci ba, laqalu, Allah ce da larabawa sun ce laula fussilat ayatu, yaya ayoyin Babu bayani daki-daki a ciki. Allah ce sun kalubalance shi. To sai aka ba su shi da larabcin. Duk maitar su kuma haka suka watse suka bar Qur'ani. Mu'jiza ne ko ba mu'jiza ba? Allah ya ce walau wuce ma ta ne.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
In Allah ya ce ka ce musu la'in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an. Allah ce idan da aljanu da mutane za su haɗu a yi wani babban conference, a haɗu da aljanu masu fasahar su da kowane ɓangare, duk wani rikakken farko a zo da shi, ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an, akan su zo da kwatankwacin wannan Qur'ani, la ya'tuna bi misli. Allah ce ba za su iya zuwa da kamar sa ba, walau kana ba'dhum li ba'd zahiran. Allah ce ko da sashi na taimaka ma sashi, ba wai aljanu su yi nasu ba, mutane su yi nasu, a haɗu. Idan wani ya kawo zance, to a samu dakakku a wannan harkar su tsaya su kalli zancen, a yi gyare-gyare, a gama tukunna a rubuta. Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Yau ƙalubalen ya doshi shekara 1000 da wani abu, har yau kuma ba a zo da shi. A suratul Hud Allah sai ya dan sassauta, am yaquluna iftara, qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftarahu. Allah ya ce cewa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri Qur'ani. Qul, Allah sai ce to ka gaya musu, fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftaraya, ku je ku zo da surori 10 kagaggu, ku kirkiro 10. Shi ai ya kirkiro sama da surori 100 kenan ba, to ku je ku zo da 10. Wadda umman istata'tum min dunillahi, ku kuma kun yadda shi kadai yayi wannan, to ku kuma ku gayyato duk wani wanda ba Allah ba, ko mala'iku za ku gayyato, ku gayyato. Allah ya ce su taimaka muku. Wata umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce ku je ku zo da surori 10, duk wanda zai taimake ku wajen shirya surori 10 nan, ku je ku zo da su, su ma aka yi shi. Allah sai ce to a zo da sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har in kuna da kokontun abin da muka saukar wa bawanmu na wannan Alqur'ani, fa'atu bi suratin min mislihi, to ku je ku zo da sura ɗaya irin na Qur'ani. Karamar sura a Qur'ani, inna a'tayna ko Allah ce to ko ita ku je ku zo da naku daban, ku zo a karanta ta. Ba za ta zo. Ai malam, idan mutum bai san larabci ba, ba zai more Qur'ani. Eh, akwai abubuwan da ko fassara su aka zo sai dai a yi kwatance, amma yadda zaƙin abun yake a ƙur'anance, a larabci, za ka ga idan an zo juyo shi da wani yare ba zai ba da wancan zaƙin ba. Ka ji irin su dakkan dakkan, irin su babban cannu. To kawai sai dai a dubi meye ne zai zo a wannan gurbin, amma wanda ya san kalmomin a larabci, in ana karantawa wani kawai sai ya fashe da kuka. Eh, Alƙur'ani babban guri ne. Ai shi yasa in baka tsaya ka nemi Qur'ani ba, an barka a baya. An barka a baya. Eh, Allah ya ce ku zo da sura ɗaya kwatankwacin irin na Qur'ani ɗin abin da kuke kai, kuma ku kirayi duk wanda zai taimake ku wajen zuwa da wannan sura. Babu.
Har yau kuma ba a gwada ba, kuma ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. Ai a Qur'ani sai ce fa in lam taf'alu, sai ce walan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu, Allah ce tunda kun gagara zuwa da kwatankwacin Alqur'ani, walan taf'alu, Allah ce kun ba za ku iya zuwa da shi. Dama ƙalubale aka ce ba. Allah ce amma a zo da kwatankwacin Qur'ani ai ba zai zo. Dan kana karanta Alqur'ani, kana kallon sakonnin da ke cikin Alqur'ani, malam, kai ka san wallahi ko mala'iku ba su isa su shirya Alqur'ani. Wallahi ya fi ƙarfin mutum. Kai da kanka sai ka ga ana baka labarin yadda za ka kula da kanka. Duk yadda kake son ƴaƴanka sai ka ji ana yusikum Allahu fi auladikum. Duk yadda kake son iyayenka sai ka ji ana wa wasainal insanu bi walidayhi. Duk yadda mace take son mijinta sai ka ga ana koya mata yadda za ta kula da shi. Duk yadda yake son matarsa sai ka ga ana nuna mai yadda zai kula da ita. Amin. Amin. To Alƙur'ani ke layi layi, dalla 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 dalla. Eh, haka Alƙur'ani ne. Eh, Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ya ce bai ishe su ba, gashi mun saukar maka da Alqur'ani ana karanta musu. Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin haka saukar da Qur'ani da karanta muku Alqur'ani da ake yi, la rahmatan, Allah ya ce akwai rahama, wa dhikra, da wa'azantarwa, liqaumin yu'minun. Allah ya ce ga mutanen da suke imani. Ba wani abu da tsantsar rahama ce ga bayi irin Alƙur'ani. Da yawa mutane sun gagara miskan haka. Shi Allah ya shar'anta mana addini ne, ya mana wannan wahayi na Alƙur'ani da sunna ne, wallahi saboda jin kai da rahmata. Eh, saboda jin kai da rahmata. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ce baka kasance kana fata, ma'ana kana tsammanin za a saukar maka da wannan littafi ba. Kamar wani ne ya ce Allah to don me ka sauko da shi? Allah ce illa rahmatan min rabbi, kawai rahama ta Ubangiji. Kawai tausayin mu Allah ya ji saukar mana da Alqur'ani. Eh, rahama ce ta Allah. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik. Allah ce baka taɓa tsammanin za a sauko maka da wannan littafi na Alqur'ani ba, jin kan Allah ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya aiko shi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, ba mu turo ka zuwa ga al'ummarka ba illa rahmatan lil alamin, sai jin kai ga talikai baki ɗayansu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Shi ya bani wannan wahayi, shi ya aiko ni zuwa gare ku. Wannan Alkur'ani da nake karanta muku sauƙaƙƙen littafi ne daga gare shi ko ba daga gare shi ba? Ya ce Allah ya isa ya zama shaida tsakanina. Kuma kaga Allah ai wa kafa billahi shahida. Eh, Allah ya isa shaida. Kun Allah ya ce ka ce musu kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi. Allah ya san abun da ke cikin sammai da ƙasai. Wallazina amanu bil batil. Allah ce waɗanda suka yi imani da ƙarya, waɗanda suka yi imani da barna, Wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ulaika humul khasirun. Allah ce waɗannan su ne asara. Idan ana ambaton asara, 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 wato ka dinga kallon asarar da irin rayuwar da ɗan adam ke ciki. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya, idan ba daidai ba ne, asara ce. Idan ba daidai ba ne, asara ce. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya, in ba daidai ba ne, ba daidai zai yi ba, wallahi asara ne. To idan Allah ya ambaci asara, ka kalli abin da ke ƙarƙashin wannan bayani: imani da ƙarya, kafircewa gaskiya. Asara ce ko ba asara? Asara ce. Duk abin da za ka samu a cikin wannan ƙaryan ta baka lashe. Duk wahalar da za ka sha a jikin gaskiya, shi kuma abin da zai biyo bayansa shi ne alkhairi madawwami. Alkhairi madawwami. Ko ofis ne kake zaune, abubuwan da za ka dinga karɓa na ɗan cin hanci da sauransu da sauransu ɗan kaɗan. Duk inda Allah ya zo ambata abin da ake samu a rayuwar duniya, yakan kira shi da thamanan kalila, ɗan ƙanƙanin kuɗi. Duk wannan cin hancin da za ka yi ta karɓar, tsananinsa na shekara 30. To kaga wannan shekara 30, wallahi sai ya ja maka ɓacin rai na sama da shekara 30,000. Wallahi sai ya ja ma ɓacin rai sama da na shekara 30,000. Wannan da ka karɓar ɗan kaɗan ne ko ba kaɗan ba ne? Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Saboda haka in aka ce asara, in aka ce asara, ai riba ake dubawa, an ci riba ko ba a ci riba ba. Abin da ake dubawa ke. Kai ne ka je ka saro kayan miliyan 1. Shi wanda bai sani ba sai ya kana ciniki, bayan ka gama sai da kayan sai ka haɗa 800,000. Shi yana ganin kunshin kuɗi a hannunka, bai san asara ka tafka. Haka ne. Haka ne. Allah ya dace da mu. To sai Allah ya ce.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Allah ya ce suna gaggauto maka, suna nema a gaggauto musu da azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ɗaya biyu sai su ce ka ce Allah ya mana azaba. Yana magana ɗaya biyu sai su ce ka gaggauto mana da azaba. Duk annabawan nan haka mutanen su suka yi ta musu. Wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azabar Allah. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi adhabin alim.
اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suke cewa Allahumma, wannan addu'a Abu Jahl ya jagorance ta. In kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka ne Allah, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Kaga inda yadda ya kamata idan gaskiya ne daga wajenka wannan alqur'ani ya ce shi ne. To daga jin addu'ar da suka yi, ka san ai ta gaskiya ne. In kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, Ka yi mana ruwan duwatsu daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajjil lana qittana, qittana bi ma'ana nasiba. Allah ka dan gaggauto mana da rabonmu, kasonmu na azaba, qabla yawm al-hisab. A bari sai an je lahira akwai bata lokaci. Izgili ne ko ba izgili ne? To amma fa duk suna can, duk suna can. Ran da aka karkashe su a yaƙin Badar, bayan kwana 3 annabi ya ce a ɗebe su duk a zuba su a wannan rijiya. Duk gawan kafiri da aka ɗauko kafin a jefa, sai annabi ya ce mishi, baka yi nadamar ƙin yin imani ba? Baka yi nadamar faɗa da ni ba? Sai na Umar ya ce, ya manzo Allah, kana ta magana da su, gawarwaki sun mutu. Annabi ya ce, rabu da ni, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji ko ba su ji? To lokaci ne sun tafi, sun tafi. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, sai ya ce wa laula ajalun musamman. Allah ce ba don lokaci kayyadadde ba, domin dama shi Allah akwai lokaci, komai lokaci yake sami shi, komai lokaci yake sami shi, komai lokaci yake sami shi. Duk su Fir'auna na lokaci aka sami su, komai akwai lokaci. Ko ka san lokacin ko baka san lokacin ba, akwai lokaci. Malami ne zai shiga aji a jami'a ya ba da darasi ya gama, wannan ya shiga, wannan ya fita. Akwai fitan da kana fita daga ajin, fita na ƙarshe. Wannan kasuwa da ka gani a je a dawo, akwai kule shagon da in ka kule, Alhaji, ka kule kenan. Fitar ka a kasuwan fita na ƙarshe ke, fita na ƙarshe ke. Wannan ko ka sani ko baka sani ba, akwai fitar da in kai a kasuwan ba za ka koma ba. Wannan ofis da kake gani akwai fitar ƙarshe. Daga inda ka sa kafa ka fita aka rufe, to ka tafi ke. Allah ce walaula ajalun musamman, in ba don ajali ƙayyadadde da Allah ya sanya ba, la ja'ahum al'azab. Allah ce da azabar ta zo musu. Wala ya'tiyannahum baghtatan. Allah ce fa amma azabar za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'urun. Allah ce musu ankara. Allah ce tana nan tana ba zato ba tsammani. Duk yadda za a yi kar a fita Badar ɗin nan, ba yadda ba a yi ba. Abu Jahalin ya ƙi, ya ce mu je mu koya Muhammadu hankali. Lokaci ya yi, yara ne suka kashe shi, ƙananan yara ne suka kashe shi. Yadda ka san shirwa ke ɗaukar ɗan tsako, haka suka yi ta mishi. Ƙarshe ina jin ko Abdullahi ɗan Mas'ud ne ko ya zo ya ƙarasa shi. Yara ne sun yi alƙawari wa mamansu za su yi maganin shi. Su ba san shi ba ma, ana tsakiyar yaƙin suka ce, mama, ni ina yake ne? Ce ga yi can. Suka je suka yi wata wata da shi. Abu Sufyan ya yi gaskiya. Sai aka gaya musu, domin dama ya tura a gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za su yi attacking ɗinsu. Saboda haka suka yi gangami daga Makka suka kawo ɗauki. To Abu Sufyan sai ya samu dama, sai ya kauce, sai ya escape. To sai ya tura musu ya ce a bari ma mun kuɓuta, mun kuɓuta. Da suka ce a sai an zo. Ashe ajali ya kasan a can take. Eh, aka yi bugun duniya, ya ce a je kawai a yi maganin abu. Eh, haka ne, haka ne, haka ne. Yasta'jilunaka bil azabi. Allah ya ce suna neman ka gaggauto musu da azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ita kuma jahannama ta ishi kafirai riga da wando sama da ƙasa. Eh, Allah ya ce suna cewa ka gaggauto musu da azaba, ka gaggauto musu da azaba.
Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ce ka sani lalle jahannama ta ishi kafirai riga da wando. Duk kafircinka jahannama ta ishe ka. Yawma yaghshahumul azabu, Allah ya ce ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da ta kasan kafansu, wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun, sai ya ce ku dandane abin da kuka kasance kuna aikata. Ba wai gashi ne da za a ma ɗan wuta ta kafa ko ta wani gefe ba. Yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, rumfa ta ko ta ina haka take kewaye da su. Shi ne ma'anar qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, innal khasirina, lalle asararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Allah ce su ne wanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Waye asararre lamba ɗaya? Allah ya ce waɗanda suka yi asaran kayukansu. Shi in mutum ya zama ɗan wuta to ya gama asara, ya cuci kansa, ya cuci kansa. Wa ahlihim, haka nan ya yi asara na iyalansa. Duk waɗannan yara da za ka dawo ana baba ya dawo kaza kaza, in mutum ya zama ɗan wuta ya haɗu da su. Idan mutum ya dace a aljanna, duk da yaransa duk haka da aka da su. Ni'ima ce ko ba ni'ima? Ni'ima ce. Waɗansu malamai suka ce alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, sun yi asaran kayukansu da iyalansu, hurul ain da aka tanada musu a gidan aljanna. Duk su wannan wildanul mukallafin da duk ya bayar da su insha Allah. Allah ya ce ka gaya musu innal khasirina, asararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine asara a fili. Me asara mafi girman asara? Allah ya ce mutum ya zama ɗan wuta. Lahum min fawqihim zulalun min an-nar wa min tahtihim zulal. Allah ce suna da wani girgije, wani gajimare na wuta a sama da su, wa min tahtihim zulalun, ta kasa da su ma akwai wannan girgijen. Ba sama da kasa ba. Allah sai ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Allah sai ce ya ibadi fattaqun. Allah ce bayina ku ji tsoro. Allah ce bayina ku ji tsoro. Azaba ce sama da ƙasa. Duk waɗannan abubuwa da kake ji Allah yana faɗa da gaske ne. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah bai wasa da kowa. Allah bai wasa da kowa. Magana ce ta gaskiya, babu wasa a cikin ta, inji Allah. Ba wasa a cikin ta. Wa ma huwa bil hazl. Ko mala'iku Allah bai wasa da su. Kawai in ya ce maka bar abu, kawai ka bari. Da gaske yake yi ka bari, da gaske yake yi ka bari. Idan ya ce ka yi, ka yi, da gaske yake yi, da gaske yake. Allah ya ce yawma yaghshahumul azab min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ranar da azaba za ta lulluɓe su ta saman su da ta ƙasan kafansu, wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun, sai ya ce musu ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga munanan ayyukansu ai su ne sanadin faɗawarsu cikin wannan musiba. To haka idan rahama aka ba mutum, shi ma sai a ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka.
Waɗannan ayyuka da muke yi yau da gobe su ne sanadin karɓan dukkan waɗannan sakamako na alkhairi ko na sharri. Su ne suke zama sanadi na karɓar waɗannan sakamako na alkhairi ko na sharri. Wanda ya yi imani ya yi ɗa'a, to sai karɓi sakamako mai kyau. Wanda ya kafirce ya juya baya, sai ya karɓi sakamako na irin aikinsa. Wuta wadda aka sa shi a wuta, malam, an tozartar da shi, haka Allah ya ce. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce duk wanda na shigar da shi wuta na tozartar da shi. Rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nar, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, Allah ka kaskantar da shi. Ba walakanci da ɗan adam zai fuskanta a rayuwa kamar a ce zai shiga wuta. Allah ya tsare.
Amin.
To sai Allah ya ce,
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadi alladhina amanu, Allah ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, Allah ce fa ƙasata tana da yawa. Ma'ana duk inda ka samu kanka sai ka gagara kaɗaita Allah da bauta, ka gagara samun sarari na ka bauta ma Allah, Allah ce to ka matsa, akwai inda za ka je ka sake ka bauta ma. Ya ibadiyar ladina amanu, Allah ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ce kada fa ku zauna a inda ba za ku kaɗaita Allah da bauta. Inna ardi wasi'a, Allah ce ƙasata tana da yalwa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi hijira? Kasuwancin su a Makka yana gudana, harkokinsu yana tafiya, komai yana gudana, amma addini ya gagara samun sakat. Wannan yasa suka ce to bari su haƙura da Makkan su je inda za su yi addini. Haka suka haƙura da duk abin da suke da shi a Makka, suka tafi inda za su je su sake su bauta ma Allah. To kar ka yadda da wata harka wadda za ta ma katsalandan a cikin addini. Yawa, kar ka yadda. Kar ka yadda da wata harka da za ta ma katsalandan a cikin addinin ka. Kar ka yadda. Duk yadda kake kallon ribar ta, babu riba in za ta taɓa maka addinin ka. Wallahi babu riba. To nan kira Allah ne. Ya ku bayina da kuka yi imani, in ji Allah. Kaga ya kira wanda suka yi imani. Inna ardi wasi'atun. Allah ya ce ƙasa ta yalwatatta ce. Idan nan an takura ka, Allah ce ka ɗan matsa. Sai ya ce fa iyaya fa'budun. Allah ya ce ni kaɗai za ku bauta. Kun ji dalilin yin hijira? Ni kaɗai za ku bauta. Saboda ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta. Ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta, idan ya gagara ka matsa. Domin shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicce. To Allah sai ya ce,
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce ku sani kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa in ma ka ƙi ka rabu da abin da ya hana ka yin addini, ina yin ka mutu dai za ku rabu. Eh? Za ku rabu. Allah ya ce to fa kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Wanda ka shirya ma rayuwa ta har abada duk matsatsin da wannan ta zo da shi, akan ka sake jiki ma wannan, wancan ya ɓaci. Wato kullum ka dinga lura da wannan lissafi. Duk Da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce. Rayuwa ta tutur tana nan a gaba gare ka. To ka shirya, ka shirya, ka shirya ma abin da za ka riski alkhairin gobe na har abada akan ka biye ma wannan takaitacciya. Yawwa, ka biye ma wannan takaitacciya. Malam, kullum ka dinga wannan lissafi. Ka dinga wannan lissafi. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya taɓa ne ka lashe. Shi yasa ake kiran shi mata. Kamar wani abu ne ka ɗan ɗoɗana ka tanɗa. Asalin madara, asalin madara yana aljanna. Idan zuma ce tana aljanna. Idan nama ne, wa lahmi tayrin mimma yashtahuna, yana aljanna. Idan mata ne suna aljanna. Idan gado ne yana aljanna. In filo ne, duka Allah sai da ya jero. To wannan wani abu ne na taɓa ka lashe. Kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka yi asarar wancan. Kar ka yadda. Eh. Kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kullum ka dinga wannan lissafi maka. Kullum ka dinga wannan lissafi maka. Haƙuri ne kuma. Haƙuri ne da juriya. Haƙuri ne da juriya. So wancan ɗin ya zama shi ne a gaba gare ka, shi ne fatarka. To in ka rasa wannan ka samu wancan, wallahi ba ka yi asara ba. Amma idan ka samu wannan ka rasa wancan, wallahi ka yi asara. Allah ya ce to kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Ka sani da duk rayuwar da kai akwai mutuwa bayan wannan rayuwa. Thumma ilaina turja'un. Allah ya ce sannan zuwa gare mu za a dawo da ku. Zuwa ga Allah za a mai da kowa. Shi ne ma'anar wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Magariyar tukewan wajen Allah ne. Ya nan kowa zai je tsaya. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Allah ya sa muna da rabo ranar kiyama. Allah ya sa muna da rabo. To jama'a, za mu kwana. Ko kuma bisa al'adar majalisi, dama waɗannan kwanaki su nake gabatar da tafsirin su. Daga gobe ɗan uwa malami na Malam Usman Aliyu shi kuma zai zo ya ɗora. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka ambata. Ku bar lokaci kuma. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka karanta a cikin waɗannan kwanaki. Abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan alkhairi. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana, ya nuna mana abin da yake daidai ya tabbatar da mu a kansa. Cikin waɗannan kwanaki, kwanaki ne da suna ƙara tafiya kuma suna ƙara zafi. Yau muna wuni na 15 a cikin watan Ramadan. Kaga mun yi rabi. Abin da ya rage gangara ne. Yadda kaga waɗannan kwanaki sun tafi da sauri, to za ka ga abin da ya rage saurinsu zai fi wannan tafiya. Saboda haka mu sake zagewa, mu ƙara zagewa, mu sake ɗamara don ribatar waɗannan kwanaki masu albarka da suka rage a gaba gare mu. Mu dage, baka san wace Ramadan ce Ramadan ta ƙarshe a rayuwarka ba. Saboda ka tsaya ka yi abin da ya dace. Ka tsaya ka yi abin da ya dace. Kar ka biye ma jikinka ko son jikinka ya zan baka ribaci abin da ya rage na cikin wannan wata na Ramadan ba. Mu dage da addu'o'i 'Ya'yanmu, malamanmu, ƙasarmu, shugabanninmu, dukkan al'amuran da suka shafe mu, duniyarmu da lahira. Allah mai amsa addu'a ne. Duk abin da muke ganin ya gagare mu zai gagare Allah. Duk abin da kake ganin ya gagare ka, wannan abin ba zai gagare Allah. Ina